Sau da dama samari suna faɗawa komar aure ba tare da sanin cewa ba su isa shiga komar ba. Da yawan samari ba su maida aure ya zama wani abu ba, san yaya auren yake ba. Amma wani dalili sai ka ga ya sa sun faɗa cikin komarsa, sai sun shiga ka ga suna ta kici-kici, yaya aka yi haka, yaya aka yi haka. A wannan lokacin ne za su gane cewa ba su kai munzali ko kuma su isa yin auren ba, ko kuma lokacin auren nasu bai yi ba saboda wani dalili. Ku biyo mu a hankali, yau za mu yi magana akan wannan ne, amma kafin mu shiga cikin maganar da za mu yi, ku ɗan saurari abin da ke faruwa tsakanin wani saurayi da budurwa.
Fa kana ji, kawai ka zo mu rufa wa juna asiri, mu lallaba mu yi auren nan, saboda ba zan iya ba, abin yana damuna. Duk ƙawaye na fa sun yi aure, wasu sun hayayyafa, ƙanne na duk sun yi aure, ƙanne na, cousins ina sai aure suke, duk na girme su. So ni ba wani abu nake buƙata ba da kai, kawai ka zo mu haɗu mu rufa wa juna asiri. Arziki na Allah ne, komai da kake gani sai Allah ya yi. Allah zai taimake mu, Allah zai dubi zuciyarmu.
Ni ba wai na ce wannan auren ba za a yi shi ba ne. Ki duba yanayi na gari, ba sana'a, ba waye.
Allah ne yake ciyar da
Duk da dai an ce aure yana buɗawa hanyar samu.
Wato ka sa amma kuma da wannan, kawai ka sa wannan a ranka, mu yi addu'a Allah ya ga mu kyakkyawan manufar mu, shikenan, ba matsala. Ka cire damuwa. Ba ni na ce maka ina tare da kai ba, da rintsi da wuya. Ko menene ka kawo, Allah ya sa masa albarka. Za mu yi rayuwar mu normal. Kawai dai a haɗa a rufa wa juna asiri, shine abin da nake so yanzu kawai.
Kenan insha Allah in na koma gida zan yi wasu babban magana dai su samu a turo. To shi ki ga mai magana duk lokacin da suka ce za su zo sai miki magana a waya, sai ki wannan ka daina murmushin naki, ko ba haka ba amarya.
ko kai fa
Kun ji dai yadda ta dinga gaya masa maganganu, tana roƙonsa, tana kuma bashi bakin cewa ya kamata ya turo a yi aure ba tare da jin wani abu ba, duk da ya kamata uzuransa na rashin shirinsa game da rashin abin yi da sauransu. Amma tana ƙara ƙarfafa mai gwiwa da kuma tana bashi tabbacin ita ta ji ta gani, ko me za a yi a yi, domin me? Domin ƴan uwa da ƙanne da waye waye sun riga sun yi aure sun batta tana cikin wani hali, auren take so, ta kuma bashi tabbacin ita ba komai take so ba, sai dai zama na sunna, a je a yi aure, duk abin da Allah ya bayar a zauna a yi haƙuri da shi. To madalla. To amma kafin mu ɗora mu yi bayani sosai, za mu so mu ji me ya faru bayan an yi auren. Ku dakaci wannan ku ji abin da ya kasance bayan an yi auren.
Abu haba Balaraba, kawai daga dawowa na ga ƙofa a rufe, makota suke ce mun wai kin yaji kin je gidanku.
Malam, in zaka sauke muryan ka ma fa ka sauke, dan ba za ka min ihu ba, ka gane ko?
Ni kike gaya wannan?
Gaya maka din, na zo bango. Ka gane nan na kai ƙarshe, ka saurara min, dan ba zai yiwu ka auren ka ta wahalar da ni ba. Da gata na fa a garin nan, ka gane, ina da gata na. Kawai dan na aure ka sai shi na skirt nan zan saka zai dinga faɗuwa kuguna, dukkan kaya na sun min yawa. Ruwa ka zuba yanzu a ƙashin wuya na zama zai yi tsafo, wasu ma za su iya zuba ruwan su sha a ciki.
Amma dai Balaraba, kin san yanda yanayin garin nan yake, kasuwa ba a wani tafiya daidai ko?
Ban sani ba, ba zan sani ba, saboda me? Ga 'ya'yan masu kuɗi da yawa a garin nan, ba wanda bai ce yana so na ba, ɗaiɗaikun su kawai. Kuma na je na ce sai kai, kuma sai in zo sha wahala.
Haba.
Fita na gidan biki nuna na ake da yatsa, ko nan makota ma in dan wuce ma ban tsira ba. Ya kake son yi da raina? Ba zan iya ba. Kullun daga masara sai kwaki sai tafasa, ba zan iya ba. Kashe ni zaka yi, kashe ni zaka yi, na ce Sa'idu eh.
Haka yanzu muka yi da ke lokacin nan kafin bi aure, mai kika ce za ki iya zama duk wahala, duk rintsi, duk wahala, duk abin da na kawo za ki wannan ma.
Ai ban ɗanɗana wahalar na ji ba, ban ɗanɗana wahalar na ji ba, kuma da ɗanɗana na ji ni ba 'yar wahala ba ce ba. Gaskiya wahala bai kamace ni ba, kalle ni mana.
Au, yanzu ni kike cewa da ƙuruciya ki sai dai mu rabu da ke, ni Balaraba?
Ƙuruciyata da kyau na, sauran kyau na kan ƙarasa kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale ni koma gidan iyaye na, ba zan iya
Ke ba kin san fa yanayin fa da ake ciki fa na garin nan, kasuwa ba da tafiya.
Kai kaɗai ne kake taɓa sani yanayin, kullum kai ne kake sani yanayin gari, kullum kai kake sani yanayin gari.
Kuma ke kika ke kika ce ke kika ce mun ai zaki iya zama da ni a haka da talauci da komai da wannan.
Na ce maka na ɗanɗana wahalar na ji, ni ba 'yar wahala ba ce ba, ba shikenan ba, ba zan iya ba.
Shikenan, ki je, zan zo in samu su goggo.
Ba sai ka zo ba fa, na gaya maka kowa za ka samu, ba zan zawo ba.
Mun da ji a yadda ta kasance kafin aure da kuma bayan an yi auren. To wannan abun yana faruwa da dama ga samari da duk ma wanda bai yi aure ba yake son yin aure, saboda nutsuwa a cikin soyayya da kuma jin auren kawai ake yi, ba a sanya yake ba. Wasu matan da yawa rashin samun mazan ko kuma rashin yin auren da wuri sun kai wasu munzalin shekaru, ƙannansu da yawa sun samu miji sun yi aure, wannan yana tayar musu da hankali. Wasu ma za ka tarar cewa pressure ce daga gida ake musu na rashin samun mijin auren. Kai da kake a ka zo hannun, ma'ana tana ganin cewa za ka aure ta, kai za ta riƙe wuta ta kuma nuna maka cewa ai babu wani abu, za ta yi haƙuri da duk yadda yanayin rayuwa, duk da ta san baka da abin yi, baka da ƙwaƙƙwaran aiki, ga hali na matsi na rayuwa yadda ake wahala.
Amma duk wannan za ta kau da kai, kawai ƙoƙarinta a yi auren, ita ma a ce ta shiga daga ciki, ita ma an yi aurenta. Ita wannan ne burinta. Kuma bata san menene abin da zai kasance ɗin ba, ta kuma sanin, amma saboda so take ta shiga daga ciki, babu ruwanta. Sai bayan ta shigan, to sai kuma magana ta canza. Sai kaga duk soyayya da take ma a baya da yadda take nuna maka, abin ya canza, kamar yadda dai ta kasance ga wannan bawan Allah. To ya kamata wato samari mu kiyaye kada soyayya, zaƙin soyayya, ko ita masoyiyar taka ta ta maka roman baka, tana nuna ma cewa babu wani abu, ita kawai ba abin da take nema a rayuwa, kai take so, ita bata damu da wani abun duniya ba, bata waye. A'a, bayan soyayya da take maka shi ta harkar gidan aure daban take fa. Kuma idan aka riga aka yi aure, soyayya canzawa take yi. Yadda da kuke a waje, to idan aka shigo gidan auren fa abun yana canzawa. Kar ka tunanin da idan kuna sanda kuke waje, ko ka bata ko baka bata ba, za ta yi haƙuri. Wata ma nemowa za ta, wata ma ta samu ƙoƙari za ta yi ta baka. To yayin da aka ce an shiga gidan aure da kai sai ita, to fa sai an yi haƙuri. Yau da gobe ta bar wasa. To da yawa wasu sukan manta hakan ko kuma ba su san hakan ba, sai sun shiga za su gane. Shi wanda ya riga ya aure ba lallai ne ya fito ya gaya maka ga irin abin da ake fuskanta ba a gidan aure. Kuma ko da ya gaya ma, ba lallai ne ka gane ba in ba shiga kai ka jiya ake ji ba. Kuma zaƙin soyayya wani lokaci yakan sa gabaki ɗaya idanun masoya su rufe. Kai namijin, kai ne burden ɗin yake kanka idan an yi auren. Ita kuma tana gidansu, wataƙila an takura ta, ƙawaye sun yi aure, maganganu can da can za su sa ita kuma ta dinga kwarara ma wuta ta fureja cewa ka turo a yi aure kawai, sadaki kawai take buƙata, ba ta buƙatar komai, ko lefen mata yafe. To wannan ba shi ba ne ba, sai an yi auren ne a sannan ne kai kuma zaka gane kuskuren da ka tafka. Masu kallo da saurare, muna fata an ji daɗin wannan bidiyo, za a yi amfani da shi a kiyaye. Da fatan za mu tara a gaba domin samun wani bidiyon. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon alfarma a danna mana wannan alama ta subscribe, a yi sharing, a kuma yi liking, kuma kuna iya gaya mana a ra'ayoyinku da kuma irin bidiyon da kuke so mu yi muku a comment section. Muna godiya, a kasance cikin ƙoshin lafiya.